Ga mu nan, a'a, ga mu nan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikas salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A matsayinka na ɗan Najeriya, ya kake ganin kamun ludayin shugabannin Najeriya da muka yi a wannan ƙasa?
To gaskiya dai alhamdulillahi, ta wani ɓangaren muna ganin suna yin abin da ya kamata, ta wani ɓangaren muna ganin kuskure, duk da dai wasunmu da dama suna gaya musu kuskurensu ta hanyoyin kafafen yatsa labarai ko ta hanyoyin kafafen talabijin da sauransu. A duk da dai mu ɗin ma mukan tofa albarkacin bakinmu ta wani ɓangaren, duk da dai ba mu san muna da tabbacin Allah da saƙonmu yana zuwa gare su.
To a haka za a zauna a ci gaba da zuba ma lamarin ido ko kuma a'a akwai sauran mafita kenan?
To akwai mafita da yawa gaskiya, sai dai kuma kin san ita rayuwa, wani abun in ka isar da saƙon ya danganta, wani a ɗauka, wani kuma za a kalla amma a watsar.
Ga shi muna tunkarar a shekara ta 2023, a kakar zaɓe kenan. To ya kamata a zaɓi matashi ko kuma a bar su dattawan su ci gaba da mulkin wannan ƙasa tamu?
To gaskiya matasa suna matuƙar taka rawar gani, musamman a yanayi na wannan a mulki na Najeriya namu, duk da dai wasunmu suna cewa dattawanmu sun fi hangen nesa. To amma tunda dattawan sun yi sun yi sun yi, ya kamata mu duba mu ga wane matasa ya kamata mu sa a gaba domin su ma mu gwada su. Muna ganin cewar matasa su ne ƙashin bayan rayuwa ma gaba ɗaya.
Akwai matashin gwamna Yahaya Bello, gwamnan Kogi ne. Shin idan ya aminta kan cewa zai tsaya kan takarar shugabancin ƙasa, za ka iya zaɓensa saboda ceto ƙasarka daga halin da take ciki?
Gaskiya 100%, saboda ni tun da na taso a rayuwata ban taɓa ganin wani matashi da ya shugabanci Najeriya ba, wanda muna kyautata zato, musamman ni ɗin ina kyautata zaton cewar idan matashi ya karɓi ƙasarmu za mu samu canji 100% insha Allah. Za mu goya masa baya sosai sosai in Allah yadda. Na'am.
Salamu alaikum. Ina gajiya. A matsayinka na ɗan Najeriya, a matsayinka na ɗan ƙasa, ya kake ganin kamun ludayin shugabannin da muka yi a wannan ƙasa?
Kawai ba wani adalci a ciki kawai. Mu ba mu sa shugabanni ba. Kawai abin da na sani kenan.
To a haka za a zauna a zuba ido kenan ko kuma akwai sauran mafitan da ya kamata a ɗauka?
To wannan dai mafita kuma ya rage ga 'yan Najeriya da 'yan cikin ƙasa da suke cikinta. Kawai shine.
Muna tunkarar zaɓen 2023. Ya kake gani, ya kamata a ba matasa ko kuma a bar wa dattijai su ci gaba da mulkar wannan ƙasa tamu?
A'a, to ai dattijan ne yanzu ai suka zo suka kama wannan matakin, ko ba haka ba? Matakin da yake faruwa shine yanzu matasa ya kamata su samu wannan shugabanci, shine za su samu daidai da abin da ake buƙata.
Akwai matashin gwamna Yahaya Bello, gwamnan Kogi ne. Ya kake gani idan ya aminta kan cewa zai tsaya takarar shugabancin ƙasar Najeriya, za ka yadda ka zaɓe shi saboda ceto ƙasarka daga halin da take ciki?
Tun ina bibiyar su ina ganin cewa kamar akwai dacewa a junansu gaba ɗaya. Yanzu ba wanda nake kallo da adalci, dukansu ba wanda nake zaton alkhairi. Kawai abin da na sani kenan.
To mun gode, Allah saka da alheri.
An ba mu mamaki.
To a haka za a zauna kenan a zuba ma lamarin ido ko kuma akwai sauran matakin da za a ɗauka?
Ba wani mataki da za mu ɗauka illa iyaka mu yi addu'a, wanda ya zalunce mu Allah ya isa.
Muna tunkarar zaɓen 2023. Ya kake gani, ya kamata a baiwa matasa ko kuma a ci gaba da baiwa dattijai su ci gaba da mulkar wannan ƙasa tamu?
To ai su matasan su za su bai kansu. Idan suka daina zaɓen dattijan tunda suna yi musu ruɓaɓɓen mulki, ba shi kenan ba? Yawwa, matasa ake baiwa makamai, ake baiwa duk abin da za a ba su na su su kawo wa'innan ɗin, kuma su ba za ka ga 'ya'yansu a ciki ba, ba za ka ga duk wani danginsu ba. In matasan suka daina, ai su za su gyara tunda mun fi su yawa.
Akwai matashin gwamna Yahaya Bello, gwamnan Kogi. Shin idan ya aminta cewa zai tsaya kan takarar shugabancin ƙasa, za ka zaɓe shi saboda ceto ƙasarka a halin da take ciki?
Ai ni yanzu ba wanda zan ƙara zaɓa. Kawai shine magana ta.
To idan ba a haɗa hannu da ƙarfe ba, kana hannu da hannu, kana tunanin za a iya ƙwato abin nan ɗin? Ai mafita ake nema, kuma matasa kuna ta cewa a bawa matashi, a bawa matashi. To ya kake gani game da shi da ike da ƙarancin shekaru, shekararsa 45, kuma ina neman amincewa ku matasan, har kun yadda da haka zai iya fitowa?
To ai matsalar dukkan wajja ce. Duk wanda kake ganin za ka ɗauko ka ce yau shine mutum, duk yayin da ka ɗaga shi in ya je sama, shi in ya je ruwan zafi zai kwaro muku.
Kamar an ce ai daga sai an gwada akan san na kware, kana tunanin an taɓa gwada matashi an samu haka ko kuma dai ka yi? To jama'a, wannan somin taɓi ne gara a buta. Wannan shiri zai riƙa zuwa muku don jin ra'ayin al'ummomin Najeriya dangane da takarar His Excellency Yahaya Bello, gwamnan Kogi, don fitowarsa takarar shugaban ƙasar Najeriya. Muke jin ra'ayoyin al'umman Najeriya dangane da fitowarsa takarar shugaban ƙasa. Ku biyo mu, wannan shiri somin taɓi ne gara a buta. Akwai cikakken shirin yana nan zai riƙa zuwan muku insha Allahu ba nan ba da daɗewa ba. Na gode.